Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe, suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce tun da sun kai wannan zuwa, Turji bai koma kashe kowa ba. Don Allah, ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Ya ci. A'a, ai ba ra'ayi ne na ba. Su da an riƙe da kujerun tsaron su ka ce mai a ce kaza, shi ko ya taho ya ce kaza, saboda su ba su bambanta shi da akukuturu ba. Abinda an kai mai talqini shi zai tahowa ya faɗi. To in baka sani baka sani ba, ku yi sati guda da zuwa ba, mota ta tashi da Shinkahi koma tana ɗauke da muturan 26, ta taso ta kawo nan gada Kuceri, kahin a kai Wanzamai, haka Bello Turji yasa an ka kwanta ma motar nan, an ka buɗa ma wuta, an ka kashe mutum takwas ciki, mutum 18 sun ka jikkata, an ka ɗauke su an haƙe su asibiti. Akwai motoci guda biyu su ma ya kwashe yayi daji da su. In baka sani ba, bincike mutanen Shinkahi su baka labari. In su Nuhu Ribadu, su Shehu Buban da kuke kariya sun yi muku ƙarya, sun ce muku ai Turji ya kiyaye alƙawali, ka bincika ka jiya. Sannan da shekaran jiya da jiya har yau sai da Bello Turji ya kashe mutane. Har yau ɗin nan sai da Bello Turji ya kashe mutane. Nan Isa akwai Yusuf mai caji da Isa ya tashi zena Shinkahi jiya da sahe, haka Bello Turji yara ne sa yara ne sun haka shi, sun haka shi. Gawa tana nan yanzu haka, ba a ko gama magana ta'aziyya ba gida ne, wai ga wani yana ce ma duniya wai Bello Turji ya kiyaye alƙawali, to ranar da sun kai bai koma komi ba, saboda ya hi kowa zama babban baɗi. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Na nuna muku shi ma wani bawan Allah da ake kira Alhaji Muhammad Sani. Kun sa abin da ya faru, Alhaji Muhammad Sani Suleiman, haka su Turji sun ka tare shi, shi ma sun ka halbe shi. Ga malami nan cikin Marnona, Malam Isiyaka Marnona, malamin addini. Don abin mamaki, wai shi wannan malamin shi na wai ya hito yana cewa ta'addancin 'yan sa kai ya hi ta'addancin 'yan bindiga. Na rance da Allah, ko shi ya san ƙarya ya kai. In ka ambaci 'yan sa kai sun kashe mutum biyu cikin gari, wallahi sai na ambata ma mutum 50 da 'yan ta'adda sun haka kashe garin nan. Amma saboda rashin sanin Allah, wai ta'addancin 'yan sa kai ya fi nami, ya fi na 'yan bindiga. Kun san dalili? Ba abin mamaki na ba. Akwai wasu da an ka ɗauka cikin harkar sun buɗe wa da aikin yake. Su Nuhu Ribadu sun yi wannan kwamiti na don a yi musu aiki. Saboda haka ake taro lokaci lokaci Kaduna, suna ba da 200,000. Duk wanda ka ga yana zanzana, wallahi 200,000 na sha kariya. Don Allah, in malami ya koma don 200,000 yana iya rufe idanu ya ƙi gaskiya, bai lalace ba? Don shi manzon Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Akwai fitinu kamar yankin dare mai duhu. Mutum zai waye gari yana mumini, kafin maryaci ya zama kafiri, ya kai maryaci yana kafiri, kafin safe ya zama, ya kai maryaci yana mumini, kafin safe ya kafirta. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Ya yadda ya sayar da addini ne da 'yan taskoki na duniya. Na rance da Allah, su Nuhu Ribadu sun yi ganin girman 'yan Kannywood da su. Shekaran jiya an kai taron tsaro cikin Kaduna, wallahi ko gayyata su ba a yi ba, saboda su a wurin su ba su da bambanci da bambaɗa, ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Amma wai akan waɗangana za ka zo ka ci mutuncin ɗan uwanka, abokin addini, wai ya taɓa Shehu Buba. Shehu Buba ne taɓa ba, danga ne taɓa. Muna roƙon Allah ya kare su, Allah ya kare su. Murtala Asa da yana huɗu yana maimaita, sun san inda Turji yake. Akwai malami da an ka ɗauka na ɗariƙa, sun ka sa shi cikin harka, an ka zo an ka yi zama da shi, duk duniya ta je shi. Ya hito ya ce manya da an riƙe da kujerar tsaro sun ka gayyace su, su matasan malamai tare da waɗannan malaman, an ka ce abin da aka so su tahi su yi shine su wanke 'yan ta'adda, su ce ba 'yan ta'adda na ba. Su Bello Turji da hakashin mutane, a wanke su, a ce zalunta su an kai. Aikin da an ka ba su kenan, a ce zalunta su an kai. Bayan zalunta su an kai, a ce kuma ka a yaƙe su. Don haka a kirawo su a ba su mukamai. Allah ya ji kan babban malami, ba don ya mutu ba, shine wa Malam Bello Yabo. Yana nan da rai ne, bai mutu ba. Yace wallahi kariya yan ta'addana akai. Mi dalili? Yace don an neme shi wallahi shi taho ai kariya. Yace wallahi ko uba ne abai da gaskiya bai shiga wurin kariya ce. Ku zo ku kalubalance shi. Magana tana nan. Don shi ma yayi addu'o'i, yace waɗannan da annan suna ba yan ta'adda kariya, muna roƙon Allah ya tarwatsa su. Kuma ku ce amin. Allah shi isan ma al'umman musulmi. Don haka Murtala Bello yana jira ko manzon Allah ya gama magana cikin hadisi ingantacce, hadisin Aisha. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin. In Allah na nufin alkhairi ga shugaba, sai ya sanya mai wazirai majibinta ne waɗanda suke mutanen kirki. Shine ja'ala lahu wazira sidqin. In nasiya zakkarahu, in ya manta Sai su tunatar da shi. Kuna fahimta? Wa in zakara a anahu, in kuma ya tuna, sai su taimake shi. Kamar Bola Tinubu, sai wazirai ne su ce, "Ka ji tsoron Allah, gashi dai ana samun 'yan matsala Benue, ka tahi ka ba da tallahi, ka tura matarka, an samu matsala Zamfara, an samu Sokoto, an samu Katsina, an samu ina, baka zuwa, baka tura kowa, kuma kullun kashe mutane akai, kullun waɗanda ka ɗauka suna ta cewa za a yi, za a yi ga."